نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan ka ‘yan uwa masu albarka, ine mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, insha Allah karatunmu zai ci gaba a cikin wannan littafi na Al'adabul Mufrad na al-Imam Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari, wanda a yau din karatunmu zai tashi a babi na 50, shine babu qulatu subyan, babin da yake magana akan yanda uba ko wasiyin uba zai sumbaci yaransa. An gane? Ma'ana ka ɗauki yaranka ka sumbace shi wani mataki ne na jin kai, alama ce ta cewa kana jin tausayin yaron. Kuma duk yaron da ake masa haka, idan ya taso, tausansa da mahaifinsa yana bambanta da na yaron da ba a yi haka. An gane? Mana ya ce haddasana Umar bin Yusuf qala haddasana Sufyan an Hishamu an Urwa an Aisha radiyallahu anha qalat jaa arabiyyun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wani balaraban ƙauye ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai ce, a tuqabbiluna subyanakum fama nuqabbiluhum? Faƙala nabi sallallahu alaihi wasallam, aw amlaku laka an naza'a Allahu min qalbika rahma? Yace wai ku a al'ada, a yanda kuka saba, kuna sumbatar yaran ku? Manzo Allah ya tambayi mutum, ku a garin ku, a tsari irin naku, a al'ada ku, kuna ɗaukar yaran ku rinka sumbatar su? Sai ce a'a, mu ba mu haka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yanzu ba zai maka daɗi ba? A yanzu zai maka daɗi a ranka an naza Allahu min qalbika rahama, Allah ya cire rahama, jin kai kenan, tausayi. Allah ya cire tausayi daga zuciyarka, wannan zai daɗa ma rai? Amsa shine a'a, ba zai daɗa min rai ba. To in kuwa kana so Allah ya sanya rahama, jin kai a cikin zuciyarka, to ka rinka sumbatar yaranka. Shine amsa. An gane? Hadisi na gaba, an Abul Yaman qala akhbarana Shu'aib an az-Zuhri qala haddathana Abu Salamah bin Abdurrahman an Aba Hurairah qala qabbala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Hasan bin Ali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sumbaci jikansa Hassan dan Ali. Manzo Allah ne da kansa ya sumbace, ma'ana ya rungume shi, ya kisin ɗinsa, shi ne farko wannan kabbala ɗin. Kun gani? To wa inda hul Aqra'u bin Habis, shi manzo Allah a lokacin da yayi wannan, a gurin akwai Aqra'u bin Habis, wani sahabinsa da ake kira da wannan sunan At-Tamimi, jalis, yana zaune, sai ga yaro yaro, manzo Allah ya rungume yaron ya sumbace. Kawai wai shi sai mamaki. Faqala al-Aqra'u, sai Aqra'u ya ce, inna li asharata min al-walad, ka gani nan 'ya'ya 10 gare ni, ma qabbaltu minhum ahadan, amma ban taɓa yi wa ɗana irin wannan abin da kai wannan yaron. Kun gane maganar? Ma'ana shi yana ganin kamar wani abu ne, don me yasa ma za a zo a wani rungumi yaro a kisin ɗinsa? ‘Ya'ya 10 garin, amma ban taɓa ɗaukar ɗaya ne mara haka ba. Kun ji? Fa nazara ilaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sun maƙala, sai manzo Allah ya kalle shi da kyau, sai ya ce, man la yarhamu la yurham.
Duk wanda ba shi da tausayi a zuciyarsa, to shi ma ba za a ji kansa ba. Ma'ana, duk wanda baya kula yara, to alama ce da take nuna ba shi da tausayi. Domin yaro yana buƙatar tarayya. Kun gane maganarsa? Yana buƙatar ja a jika. Idan ya shaƙu da kai. Kun gane maganarsa? To magana ta kare. In ya shaƙu da kai, to ba kuma zai girma ba ya watsar da kai. Amma dama bai shaƙu da kai ba, kai ba ka jan sa jika, kai ba ka kula shi, kai ba ka yi ba wani ɗan wasa. Manzala fa yara habba na gidansa ba, na titi kaɗai ɗin zai wuce yana daddafa kansa tukunna ya gaba. Yara a titi kawai in suna wasa, amma manzala ya zo zai wuce yana ɗan daddafa kansa hakan nan, alamar yana son su, tukunna ya wuce. Ina fata kun gane. Wannan ɗaya yana daga cikin abin da yake kawo rahama, ma'ana jin tausayi, jin kai, taushin zuciya a cikin zuciyar mutum. Allah ya ba mu. Babi na gaba, babu adabul walidi wa birrihi liwaladihi. Ai mun yi ta magana a baya yadda za ka bi, yadda ‘ya'ya ya wajaba su bi iyayensu, su yi musu biyayya, su kyautata musu. Kullum ana ta maganar a kyautata wa iyaye, to su ma kuma iyaye ana so su kyautata wa ‘ya'yansu. Kun gane maganar? حدثنا محمد بن عبد العزيز قال حدثنا الوليد بن مسلم عن الوليد بن نمير بن أوس أنه سمع أباه يقول: كانوا يقولون الصلاح من الله والأدب من الآباء. Gyaruwa, mutum ya gyaru ya zama mutumin kirki, wannan wani abu ne da Allah ne yake yi, daga Allah yake. Amma kuma ladabtarwa ka saita mutum ya tafi hanyar kirkin kuma ta iyaye ce. Da Allah kun gane? Shiriya daga Allah take, amma yanda za a saita mutum ya wajen shiriyar ba daga iyaye take. Kai ne za ka nuna mar mai kyau da mara kyau. Kai ne za ka yi ƙoƙari ka kimsa masa san addini. Kai ne za ka yi ƙoƙari ka koya masa zumunci. Kai ne za ka yi ƙoƙari ka nuna masa yadda zai zama mai amana, ya zama mai gaskiya. Duka iyaye suna da rawar takawa a wannan ɓangaren. Ina fata an gane. Amma akwai mutumin da zai yi duka waɗannan ɗin kuma ɗan ya kangare. Kaga yanzu shi ya gama nasa aikin. Ubangiji ta'ala kuma shi ne ya yi wata ƙaddara wacce kuma ba yadda za a yi ta. Amma ba kai komai ba, kuma ɗa ya lalace da gudunmuwar ka hallau. Ina fata an gane. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا عبد الأعلى بن عبد الأعلى القرشي عن داود بن أبي هند عن عامر أن النعمان بن بشير حدثه أن أباه انطلق به إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nu'man dan Bashir shine ce babansa ya tafi da shi kafa da kafa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ji? Ya hamiluhu, yana ɗauke da shi. Faqala ya Rasulullahi, ya ce ya ma'aikin Allah, inni ushiduka anni qad nahaltu Nu'mana kaza wa kaza. Ya ma'aikin Allah, na zo in kafa ka shaida, in sa ka shaida cewa wannan ɗan nawa Nu'man na bashi kaza da kaza da kaza a cikin dukiyata. An gane? Ɗaya ne daga cikin ‘ya'yansa ya ɗauko, ya zo wajen manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, wannan ɗan nawa na ba shi kaza da kaza da kaza na dukiyata. Kun ji maganarsa? Faƙala, sai manzon Allah ya ce, a kullu waladaka nahalta? Shin dukkan sauran ‘ya'yanka abin da ka bai wannan su ma ka ba su?
Tambaya kenan.
Tambayar da manzo Allah ya maki kafin ya zama shaida. Qala la, sai ce a'a.
Kun gani? A cikin 'ya'yan ya waro wani ya yi masa kyaututtuka na musamman, sauran fa bai ba su ba. Ƙala, sai manzala ya ce, fa ashhid gairi, to je ka sa wani shaida ba dai ni ba. Sun maƙala, sai sannan ya ce, alaysa yasurruka an yakunu fil birri sawa? Shin ba zai faranta maka rai ba wajen yi maka biyayya duka 'ya'yan naka su zama daidai da daidai? Wannan yana bunka sau da ƙafa, wannan ma yana bunka, wannan ma yana bunka. Ba haka kake so ba? Amsa shine haka nake so. To kuma dan me yasa zaka ɗau wani abu ka bai wani baka bai sauran ba? Wannan shi tambayar. Ƙala bala, ya ce eh, ina so duk siman biyayya. Ƙala, sai ya ce fala izan, to haka ba zai taɓa yiwuwa ba in dai ya zama wannan shine halinka, ba za su taɓa banka daidai da daidai. A wata ruwayar sai ƙara da cewa fattaqullaha wa'dilu baina auladikum, ku ji tsoron Allah, ku yi adalci tsakanin 'ya'yanku. Iya wannan hadisin, jama'a, ya kamata mu fahimce shi. Waɗansu mutanen fa da kansu suke lalata gidansu da kansu, su ne suke saka fitina a gidansu. Yaro ya taso ya gama fahimtar, tun ba shi da hankali har ya yi hankali, ya gane babansa baya son sa, ya fi son wani. Ƙwarai kwa wannan ya sa sai kuma shi kuma sai shi ɗan yi wasa da shi a nasa ɓangaren, sai ga tun da ba a son sa, to me ne tsaya yana wahala a wannan gidan? Me ne tsaya yana wa wannan mutumin biyayya? Sai ya kama gabansa. Wannan fa ya fara tun daga wani ana son babarsa, wani ba a son babarsa. Tun daga iyayen abin ya fara. Yanzu shi wannan san da ake yawa uwarsa sai ya shafe shi, duk abin da ba zai laifi ba. Shi wannan tun da ba a son babarsa, duk abin da zai ba zai gwaninta ba. Wai rashin ƙaunar da ake wa uwarsa ya haɗa hadda shi. Jama'a, ana yin haka ko ba yi? Daga nan mutane suke ɓata gidansu da kansu. Kun gane? Da ko wani abokina na taɓa kai ziyara. Duk sanda na zo wannan karatun sai na tuna da wannan mutum. Da na je, saboda garin nesa ne, kwana zai da ɗan yamma yamma haka nan, sai ce zo mu je bayan gari, karkan gewaya. Sai muka tafi gonaki hakan nan. Wallahi da muka je, abin da ya ce, zo ka ga zaluncin da wannan tsohon ya mana. Wallahi haka yi mana. Babansa. Eh, babansa ne ya ce mar wannan tsohon, zo ka ga zaluncin da ya mana. Kun gane? A cikin Jigawa nan ne, karamar kuma Dutse. Sai ya nuna mun wata katuwar gona da kyar muka zagaye ta. Ya ce wannan ita ya ɗauka ya bai babban wanmu. Ka gane? Babban wanmu. Ya ce dawa dami 100 yake a nan gurin. Ni kuma zo ka je ka ga tawa da ta ɗan uwana da ta ɗaya ɗan uwan. Duka su kuma wacce aka ba su su wajen huɗu ba ta tare ta yi ta babban wannan su guda ɗaya ba.
Na su gudun gaba ɗaya.
Eh, ya ce kaga zaluncin da wannan tsohon yi mana. Babansa ne kira da wannan. Me ya ja wannan abun? San zuciya da ya zo ya ƙi daidaita su a wajen abin da zai basu. Wani hadisi manzala ce sawu baina auladikum fil aqiyya, ku daidaita tsakanin ƴaƴanku a wajen kyauta. Wallahi yaranka tun suna kaman haka, ka tabbatar da cewa in zaka ba su abu, abin da ka bai wannan shi zaka bai wannan. Kar ka yadda yaron ya gane an fi son wannan. Kar ka yadda. Kun gane wannan? Za ka ɓata gidanka da kanka. To abin da yake a ƙarƙashin nan gurin kuma shine, wani sai ya ce ai abin da ya sa na bai wannan na hana sauran, Shi ya fi su jin ƙaina, ya fi su yi min ɗa'a, ya fi su yi min biyayya. Kun gane maganar? Akwai wannan, ana faɗin wannan ko ba faɗa? Da yawa in ka ga son zuciya an bai wani kyauta ba a bai sauran ba, abinda aka dogara da yake da yawa. To abinda za ka yi, biyayyar da yake yi, da ɗa'ar da yake yi, da hidima da yake maka ta musamman waɗancan ba sa yi, ka bar shi, Allah zai saka masa, kuma dan Allah yake damu, kuma dan Allah ya kamata ya yi damu. Sakamakon sa yana gurin Allah, ba kai ne zaka saka mar ta hanyar bashi wani abin ka hana sauran ba. Kai inda akwai wanda ma za a fifita akan sauran, ai da wanda ya barata, ya ƙin biyayya, ya shiga daji, da shi ya kamata a jawo ma a ce an bai wani abu don ya shigo.
Sai ya shigo ciki.
Amma yanzu sai ka bai mai biyayyar, shi kuma mara biyayyar sai ka ƙyale shi, to ka ƙara tura shi daji.
Ai kace mar kawai ya tafi.
Eh, ka halaka shi da kanka. An gane? Gaskiya yana da kyau magidanta su yi la'akari da wannan hadisi. Kuma wannan din yana kawo rigima bayan ka mutu hallau. Ƙwarai kuwa. Domin idan ka bai ɗanka kyauta, idan su sauran 'ya'yan masu ilimi ne, bayan ka mutu za su ce ba su yadda ba. Kuma wallahi ta tashi.
Na tashi wannan.
A ƙa'idar musulunci ba takarda ba, komai aka rubuta. Ka san ana yin wani abu, wai bari a rubuta takarda da suwana da suwana shine su ne shaida, wane ya bai wane kyauta. Aikin banza ne wannan. In dai za a je kotun musulunci sai ta tayar da wannan kyautar. Saboda me? Alagabar ta malam, ni ɗansa ne, wannan ma ɗansa ne, amma kuma wai an ba shi abu kaza ban da ni. Alƙali zai tayar da kyautar. Gaskiyar zance ke.
Haka ne.
Saboda me? Inna Allaha a'ta kulli zi haqqin haqqahu fala wasiyata li warisin. Allah ya bai kowane mai gado mai haƙƙi haƙƙinsa a cikin gado, don haka babu wasiya ga wanda zai gaje ka. Ɗanka wanda zai gaje ka ko matarka da za ta gaje ka, ka ce na yi wasiya in na mutu a bashi kaza. A'a, ka bari kawai in ka mutu za a raba gado a bashi.
Shikenan.
Ƙwarai kuwa, wannan ɗin yana kawo rigima bayan ka mutu. Saboda haka bai kamata ka haɗa rigima a gidanka ba da kanka ta hanyar bai mai gado wasiya ko kyauta. Amma wanda ba mai gadon ka ba fa, wannan ya halatta kai wasiya a bashi wani abu, kuma in aka bashi alƙali ba zai tashe shi ba, sai dai idan baka cika condition ɗin bayarwa ba. Misali, dukiyarka gaba ɗaya kace a raba biyu a bashi rabi, wannan alƙali zai tada wannan kyautar. Amma abin da ka bashi bai haura ɗaya cikin ukun dukiyarka ba, wannan kyautar ba za ta tashi ba. Kamar wani jikanka ne, ɗan ɗanka, ɗan yana nan, ko ɗan ƴarka ya yi maka hidima, ya kyautata maka, kana so ya mallaki wani abu, wannan za ka iya ma wasiya ka ce in ka mutu a bashi kaza, kuma dole za a bashi. Ina fata an gane.
Kafin ya mutu zai ba da wannan wasiya kenan.
Zai iya bashi kafin ya mutu, ta bayu. Zai iya cewa in ya mutu a bashi, za a zartar, in dai an lissafa an ga baya cikin magadansa. Amma wannan yana daga cikin wanda za a bai gado in an zo, kuma yanzu an bashi wata kyauta kafin ka mutu, a ba za a yadda ba. Ina fata an gane.
Ana gata malam.
Now.
Za ka iya ba shi kanka.
Eh, jikanka ba, jikanka, amma jikan ba mai gado ba. Ka san akwai jika mai gado, akwai jika mai gado.
Akram kala, wani ne jika mai gado?
Ɗan ɗanka kuma ɗan ya mutu, ka gane?
Dan ɗanka.
Ɗan ɗanka ba, kuma ɗan ya mutu, ma'ana baban nasa ya mutu, kai kuma baka da wasu 'ya'yan.
Eh, nan Na'am, ya shigo ciki ba.
Idan baka da wasu 'ya'yan, ɗan ɗanka zai zo ya ci gadon ka. Amma idan kana da wasu 'ya'yan, to a nan ne fa ya kamata ka ji tausayinsa kamar wasiya, dan kuwa 'ya'yan za su hana shi ya ci gado. An gane?
Sun kama mara yake gaba ki ɗaya.
Yauwa. Amma fa ɗan ƴarka, ko da baka da wasu 'ya'yan, ɗan ƴarka ba zai zo ci gado ba.
Shi ɗan wani.
Ba shi. Shi ɗan wani gidan ne. An gane? To ko musamman in ka duba zamani irin na yanzu nan da muke ciki, an kaji an yi mutuwa gidan tsub ba a rigima, ba rigima, to wanda ya mutu din bai ba komai ba.
Eh mana. Haka yake faruwa.
Ya mutu bai bar koyi
Ba abin da ya bari. Da haka kowa sai ya dan hawayensa.
Iya gaba.
Kwana 2 3 ya san inda zai.
An sallame.
Amma in dai an bar kuɗi a ƙasa, to sai ka ji cece ku ce, sai ka ji ƙananan maganganu, sai ka ji tafiya kotu, sai ka ji kaza, sai ka ji kaza. Ƙwarai kuwa.
Amma an ba komi, kowa ya sha gaba.
Yawwa, wannan shi. Akwai mutum da ya rasu saboda akwai dukiya mai ƙarfi. Wallahi ina ga maka bai kwana 3 da mutuwa ba. A ran da ya mutuwa shekari na ɗaya na biyu aka fara rigima. Kwana 2 aka fara rigima. Gida ya harcike. Matarsa ta fito da takardu ta ce gurin gidansa da yake guri kaza. Ta zaɓi wani ƙaton gida ta ce kafin ya mutu ya ban mata. Ko ba gane ba ne? Ana zama makoki ba tashi ba, waɗansu yara suka zo irin ƙwarbaɗin nan. Ɗirka ɗirka ga sanan, su ba sadaka yalla ba, su ba Larabawa ba, su ba Turawa ba, hakan nan dai ga su nan ba za ka gan suka ce Hausa ba. Suka zo suka ce ya haƙuri, alhamdulillah, suka ce ai mun zo gurin mutuwar ne, mu ma 'ya'yansa ne.
To. Aiki ya.
'Ya'yan na can suka taso suka ce wa ya san ku a nan gidan?
Yin aiki kenan.
A kun zo cin gado ne, mu ba mu san ku a nan ba. Aka kama ɗauki ba daɗi, ‘ya'ya fa na musamman fa, ‘ya'ya fa. Yanzu waɗannan ‘ya'yan suna inkarin waɗannan ‘ya'yansa ne. Saboda su waɗannan an je an haife su a can, su waɗannan an zo an Abuja an haɗu da wata, an auri uwarsu, an ajiye ta a nan, su ba a kai su gida ba, uwar ba a kai ta ba, sun har sun girma. Sai da ya mutu suka bi jirgi suka je.
Sun ji labari.
Eh, uwarsa ce ta fito ta raba rigimar nan, ta ce ‘ya'yansa ne. An taɓa zuwa da sunan suna baya. A can aka haifi uwarsu, aka auri uwarsu, Balarabe Balarabe haka ne irin 'yan Labanan ɗin. Can Abuja ya aure ta ya ajiye.
Sadaka ya.
Can kuma wancan 'ya'yan suna can suna girma. Ba wanda zai gansu ya ce sun shafi wata jihar Kano ma balantana Jigawa. Kuma suka zo suka ce ya haƙurin baba. Aka ce ku je ku nemi baba. To haka dukiya take, fitina ce, fitina.
Lillahi wa inna ilaihi.
In dai an batta akwai matsaloli iri-iri, shi yasa tun da wuri ka saita al'amuranka. Ka yi duk abin da ya kamata ka yi kafin ka bar duniya, musamman in akwai kuɗin a ƙasa. Duk wanda kake so ka bashi, to ka bi ka'ida wajen bashi. Duk abin da kake so ka zartar, yi ƙoƙari ka zartar kan mutuwa ta zo. Masallaci kake so ka gina, ka gina tun da ranka da lafiya. Ka gane? Kafin ka bar duniya. Amma in ka ce musu in na mutu ku ebi miliyan 50 ku gina masallaci, ba su gina ba. Biyan bashi ma sai su ƙi, ballantana wani gina masallaci. Ina fata an gane. Allah ya datar da mu. Babu birrul abi liwaladihi. Babin da yake magana akan biyayyar uba ga ɗansa. Kun gane? Haddasana Muhammad bin Makalat. In aka ce biyayya din a nan ana nufin kyautatawa da yi masa adalci.
Ma'ana.
Eh, shi dan ba. An Isa bin Yunus, an Wasabi, an Muharib bin Dithar, an Ibn Umar qala inna ma sammahumullahu al-abrara. Allah ya ambaci mutanen kirki da cewa masu biyayya. An gane? Al-abrar, masu biyayya ga Allah ko masu da'a ga Allah. To Allah ya ambace su da haka li'annahum barru aba'a, barrul aba'a wal abna, saboda suna yin biyayya ga iyayensu kuma suna yin adalci ga iyayensu. Ba za a kira mutum mai biyayya ba, mai adalci, sai ya fitar da wannan haƙƙin. Ya yi biyayya ga na sama da shi kuma ya yi wa na ƙasa da shi adalci. Kaji kama anna liwalidika alayka haqqan, Kaman yanda mahaifinka yake da haƙƙi akan ka kai masa biyayya, kazalika liwaladika alayka haqqun. Haka abin yake, ɗanka ma shi ma yana da haƙƙi akan ka. Haƙƙin babanka, kai masa da'a, kai masa biyayya, ka kyautata masa, ka ja shi a jika, ka ji tausayinsa. Haƙƙin ɗanka, ka karantar da shi, ka nuna mar Allah, ka nuna mar ɗa'ar Allah, ka kuma yi masa adalci tsakanin shi da ɗan uwansa. An gane? Ƙwarai ku. Ai wani bawan Allah ya kai ƙarar ɗansa wajen Sayyidina Umar. Ya amirul mu'minin, ka gan shi nan baya min da'a, baya yin biyayya gare ni. Amirul mu'minin ya hau yaron nan da faɗa. Me yasa baka bin babanka? Kana so ka gama lafiya kuwa? Kaman ya dake shi. Sai da ya bari ya lafa, sai ya ce ya amirul mu'minin, da shi ɗa ba shi da haƙƙi akan babansa dama? Amirul mu'minin ne ce yana da haƙƙi akan babansa. Ya ce to ɗan yi man bayanin haƙƙin ɗa akan mahaifinsa.
Wata tsohuwa.
Eh, ya ce yana daga cikin haƙƙin ɗa akan mahaifinsa ya nema masa uwa ta gari, ya kyautata masa suna, ya sa masa sunan wani annabi ko sahabi ko wani waliyin Allah, sannan ya sanar da shi karatu da rubutun Ƙur'ani, ya ake karantawa, ya ake rubuta. Wannan haƙƙin ɗa ne akan babansa.
Kaji gaskiya.
Duk inda ka ga mutum bai iya baƙi ba na Ƙur'ani kwata-kwata, to a cikin haƙƙin da ya kamata babansa ya bashi, shi baban ya tawaye wani ɓangare, kuma Allah zai tambaye shi. Shi ne dalilin da ya saka ga duk in yaro ya taso tun a can can da mu iyayen mu abin da suke yi, su ɗauke shi su kai gurin malamin da zai koya mu Ƙur'ani. Matsalar shine ya za a iya Ƙur'ani. Ba maganar wani qualification zai samu ba a karatun zamani, digiri ko diploma ko wace ce ko wace ce, duk ba wannan ne haƙƙin ba. Haƙƙin inda yake shine ya zai ya buɗe littafin Allah ya karanta. Kun gani? Wannan ya je yayi diploma, ya je yayi NCE, ya je yayi digiri, ya je yayi masters. Wani abu ne ado na zamani. In ka samu dama ka yi, alhamdulillah, ba laifi ba ne ba. Amma idan ba kai ba, baya cikin abin da Allah zai tsiye kai tambaye ka lahira. Amma ɗanka ya je lahira bai iya ko fatiha ba, akwai tambaya a kanka.
Kai uwan mai.
Eh, dan haka ya ce to ya amiru minin, dakata daga nan. Wannan haƙoƙin guda uku: ya nema masa uwa ta gari, ya kyautata sunansa, ya koya masa karatu da rubutu. Ya ce to ga babana nan bai man ɗaya daga ciki ba. Eh.
A cikin uku.
A cikin ukun ba ɗaya da yamu. Ya ce uwata da ya tashi aurowa sai da ya duba wata tambaɗaɗɗiya a gari tukuna ya auro. Ko ku gane ba? Suna da ya tashi, duk tarin annabawan Allah, tarin waliyan Allah, sahabban manzon Allah, tabi'ai, ya rasa sunan wanda zai samu, sai ya samu suna Ju'al, Buzuzu.
To.
Sunansa Buzuzu. Haka babansa ya sama.
Buzuzu.
Eh, ai kun san buzuzu, wani abu mai dan ƙaho hakan nan, wanda in ka gaishe a wuri kawai da an gaishe za ka jin tsantsani. Haka ya sama. Sannan ya ce walam yu'allimuni min alqur'ani harfan.
Inna.
Walam yu'allimuni min alqur'ani harfan. Kuma tun da muke da shi a duniya bai taɓa nuna min harafi ɗaya na alqur'ani ba. Haka ɗan nan ya ce. Tabi yo ai sai kallo ya koma sama. Amirul mu'minin da maimakon da ya wa ɗa faɗa, yanzu sai ya koma kan uba. Ya ce ai gashi nan, kai da haka kake, kuma za ka zo ka ce kana so ɗanka ya bi ka, baka koya ma komai ba, baka nemo ma uwa ta gari ba, baka sa masa sunan kirki ba, kuma a haka kake so ya zama mutumin kirki ya maka biyayya? Ba zai yi ba, ba zai yi ba. Dan haka haƙƙi biyu ne akan kowane mutum: ka bi iyayenka, kuma ka bai ƴaƴanka haƙƙinsu. An gane?
Na.
Babu man la yarham la yurham.
Babin da yake magana akan wanda duk baya jin kai, baya jin tausayi, shi ma ba za a ji kansa ba. Amma ina jin wannan babu za mu tashi a kansa gobe kawai. Allah ya dace da mu. Allah madaukin sarki ya mana jagora, ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Allah ya sa mana albarka a rayuwar nan tamu.
Amin.
Allah ya kare mu daga haɗarin rayuwa. Ya Allah, ka karɓa ayyukan mu. Allah, ka gyara halayen mu, ka shirye da mu.